الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi Dausayin Sunna a wannan masallaci jami'i na Alhaji Sunusu Ɗantata da yake unguwar Ƙofar Ruwa a wannan rana ta Litinin 13 ga watan Rabi'ul Awwal, 13 ga watan Ramadan, hijira ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan uku miladiya 2026. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai suna Addurar Walla'ali Addurar Walla'ali bi sharhi Sahih Bukhari na babban malami a Sheikh Muhammad Aliyu Sabuni, juz'i na 3, da jiya cikin yardar Allah muka karanta kaifa yaqbidu al-abdu al-mawhuba aw al-mata'a. Muka karanta wannan hadisi na Miswar dan Makharamata, Allah ya kare yarda a gare su shi da mahaifinsa. Yau insha Allah karatunmu zai dora daga kan babu ihda'i ma yukrahu labsuhu, wato babun da zai magana akan kyauta da abin da ba a son saka shi. Wato mutum ya kyauta da kaya, amma kuma ba yana nufin wanda ya ba wa kayan ya sa kayan ba. Ba yana nufin ya sa kayan ba, a yana nufin ya yi amfani da shi ta wasu fuskokin, ko ta hanyar ya kyauta da shi shi ma, ko ya siya, ko dai wata fuskar dai, ba yana nufin amma ya saka shi. Wannan shine hadisi na 2600, 2613, 2613, lambar hadisin da za mu karanta yau insha Allah. Nassin hadisin. An Abdullahi bin Umara radiyallahu anhuma qala أتى النبي صلى الله عليه وسلم بيت فاطمة فلم يدخل عليها، وجاء علي فذكرت له ذلك، فذكره للنبي صلى الله عليه وسلم، قال: إني رأيت على بابها سترا، إني رأيت على بابها سترا موشيا، موشيا، ba kamar yadda aka rubuta ba manaushiyan ko mushiyan. Faqala: mali walid dunya. Fa'ataha Aliyu فذكر ذلك لها، فقالت: ليأمرني فيه بما شاء. قال: ترسل به إلى فلان أهل بيت بهم حاجة. Wannan shine nassin hadisi. Ma'anarsa, ana Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yarda a gare su. Kala ya ce, atan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam baita Fatimata. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya je gidan Fatima, wato ya je gidan yassa Sayyida Fatima, ya je ya kai mata ziyara. Falam yadkhul alaiha, ya ce ƙofar gidan amma kuma bai shiga gidan ba, bai shiga wajenta ba, sai ya juya. Waja'a Aliyu, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya juya ya tafi, sai Sayyidina Aliyu sai ya dawo. Lokacin da manzon Allah ya zo ai ya tafi, Sayyidina Aliyu baya nan. To bayan ya tafi sai Sayyidina Aliyu ya dawo. Da ya dawo, fa zakarat lahu zalika, sai ta labarta masa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗazi ya zo gidan nan amma kuma ya juya bai shi kuma. Shi kuma Sayyidina Ali da ya ji wannan, ta gaya mai wannan, sai ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa zakarahu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ambata wannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullah, na zo gida sai Fatima take ce min ɗazu ka zo amma kuma baka shigo ba ka juya. Baka shigo ba ka juya, me yake faruwa? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni ra'aitu ala babiha sitran mushiyan. Ai na zo ne zan shiga wajenta, kawai sai na ga labulan da ta sa a ƙofar ɗakinta labule ne mushiyan wanda aka yi masa zane-zane, an yi zanen surori a jikin labulan. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, zanen da alharir aka yi zanen, wato da abu mai tsada aka yi zanen, ko gold ko alharir, da shi aka yi zanen jikin labulan. Abu na biyu kenan. Ga hotuna a ciki, ga kuma dukiya ce a ciki. Yace shi yasa sai bai shiga ba. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mali walid duniya, ina ni ina kyalekyalen duniya, ina ni ina kyalekyalen duniya. In ko ya ce shi a nan yana nufin ina shi ina kyalekyalen duniya, ina mutanen gidansa, ina kyalekyalen duniya. Saboda haka shi yasa ban shiga ba, na juya, ni ki shiga wajenta. Fa ataha Ali, sai Sayyidina Ali ta wajen Sayyida Aisha, fa zakara zalika laha, sai ya gaya mata cewa da naje wajen manzon Allah nake tambaye shi me yasa da ya zo bai shigo wajen ta ba, ga amsar da ya bani. Fa qalat, sai Sayyida Aisha ta ce ka koma wajensa ka ce masa li ya amurni fihi bima sha'a, ya umarce ni akan wannan labulan na da abin da ya ga dama, duk abin da yake so ya faɗa a yi da labulan. Kala, da Sayyidina Ali ya je ga manzon Allah cewa ga abin da Sayyida Fatima ta faɗa, kala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tursilu bihi ila fulani, ta aika da shi zuwa wajen wani da wani, sai ya ambaci wasu ahala baitin, mutanen wasu gida ne, bihi mahajatu, su suna da buƙatuwa zuwa wannan abu. Saboda haka ka je ka gaya mata ta cire labulan ta rarraba shi, ta aika wani da wani da wani, sai ambaci wani suna, ya ce ta aika musu su su yi amfani da shi, amma ita kar ta yi amfani da shi. Mali wal duniya, ina ni ina kyalkyalen duniya. Wannan shine nassin hadisi. To al-lugha, wato bayanin kalmomin da hadisin ya kunsa. Sitran mushiyan.
Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni ra'aytu ala babiha sitran mushiyan, abinda ake nufi da sitran mushiyan, ay ra'a sallallahu alaihi wasallam, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ala babi ibnatihi Fatimatu Zahra, ya ga ala babi ibnatihi Fatimatu Zahra sitaratan, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani labule a ƙofar yassa Fatimatu Zahra, labulan muhaddadatan bi alwani shatta, labulan an yi abar yi wa zane, wato labulan abin yi wa zane nan mu labule a yaran mu na Hausa namiji ne, a Larabci kuma mace ce, shine sitaratan muhaddadatan. To kuma idan na fassara shi da Larabci kuma mu a yaran wasu a kamar kuma gwaranci ya shigo. Muhaddada wato sitaratan ya ga wata labule, muhaddadatan a bari yi wa zane, bi alwani shatta, da zanen nuka iri-iri. To saboda haka nan fasaha a nan a Larabcin sai a bar shi mace, a yaren mu yadda yake namijin a bar shi namiji, shine fasaha a nan. Sai mu ce manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ay ra'a ala babi ibnatihi Fatimati Zahra sitaratan muhaddadatan bi alwani shatta, ai ya ga wani labule a ƙofar yarsa Sayyida Fatima, labulan an yi masa zane da launuka iri-iri, fiha suwar, a jikin labulan akwai surorin halittu kala-kala, wani ƙush da kuma wasu zanennuka wanda aka yi zanen da alharir ko gold. Falidhalika lam yadkhul baitaha, to saboda haka ne yake shiga gidan nata. Sharhul hadis, ga sharhin hadisin nan a dunkule. Malam ya ce arada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ziyara tabnatihi Fatima. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nufi ziyarar yassa Sayyida Fatima, mafi girman mace a duk duniya. Sayyida Fatima Zahra a duk duniya a mata babu kamarta. Ta fi kowa girma a cikin halittar Allah a cikin mata. Daga ita sai Maryamul Azra, Maryamul Azra wato Sayyida Maryam, ‘yar wannan mahaifiyar Annabi wannan Isa. Daga ita sai Sayyida Khadija, mahaifiyar ita Sayyida Fatima, masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi, shugabar masoyan manzon Allah, Sayyida Khadija ita ce ta uku. Daga ita sai Sayyida Aisha, masoyiyar manzon Allah, ‘yar masoyin manzon Allah, Sayyida Aisha. Wa'annan matan sun fi kowa girma a cikin mata a halittar Allah, babu kamar su. Ita Sayyida Fatima da ita Sayyida Maryam su ne matan da suka raye gidajen iyayensu. A ƙa'ida mace ba gidan iyayenta take rayawa ba, gidan mijinta take rayawa, gidan iyayen mijinta take rayawa. Shi yasa da za ta haifi ‘ya'ya 100, to duka ‘ya'yan, wai a misali da mace za ta haifi ‘ya'ya 100, to duka ‘ya'yan babu wanda za a haɗa sunan shi da sunan mahaifinta, ita babu su. Kowanne daga ciki sai dai a ambace shi da sunan babansa. Amma da Sayyida Fatima da Sayyida Maryam, ita Sayyida Maryam da mai ita ba mata da mijin, shine Maryamul Azra, ai macen da namiji bai taɓa shafar ta ba kuma Allah ba ta yi ba. Sayyida Maryam. Haka Sayyida Fatima, ita ‘ya'yanta gidan babanta suke rayawa, Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa lokacin da Asim bin Wa'il ya ce yake gaya wa ‘'yan uwansa mushrikai cewa ku daina wahalar da kanku ba, lokacin da Sayyidina Ibrahim ya rasu, ɗan manzon Allah na ƙarshe, lokacin da ya rasu, sai Asim bin Wa'il yake cewa kai ku huta, ku daina wahalar da kanku a kansa, ku bari, ai dai gashi nan yanzu rayuwa ta mai nisa, ai ya wuce shekara 61, kuma a cikin ‘'ya'yansa babu namiji. Ɗan namijin da aka samu a ƙarshe gashi nan, shi ma gashi nan ya rasu, shi kuma gashi nan rayuwa ta mai nisa. Sai ya ku kwantar da hankalinku ba, daga ya mutu ba shi kenan an huta ba, tunda bayan shi yankakke ne. Yana faɗar wannan sai ga wahayi. Allah madaukakin sarki ya ce inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ya rasulullah, wannan makiyin naka, makiyin Allah nan shine mai yankakken baya, amma kai bayanka ba yankakke ba ne ya rasulullah. Gashi ko ila yawmil qiyamati akwai zuri'an manzon Allah. Shi ko wannan shaydanin ba ta waye taba jin an ambaci wani an ce zuri'ar wancan dinan nan ce? Babu. Saboda haka ta tabbata shine mai yankakken bayan, amma ila yawmil qiyamati zuri'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanzanciya ce a doron ƙasa. Saboda haka da wanda ya fito a zahiri kamar shi wancan wa'ilin Asu bin Wa'ilin ya ce manzon Allah mai yankakken baya ne, da wanda ya fito ta indirect, wato ba direct ba, ya fito ya ce babu shikokin manzon Allah a doron ƙasa, to duka muna gaya musu inna shani akum humul abtar, ko kuma inna shani aka munana ta din kamar da Allah ya faɗa, inna shani aka huwal abtar. Ya rasulullahi, makiyinka shine mai yankakken baya. Ila yau kiyamata duk wanda zai ce ba zuri'ar ma'aiki a bayan ƙasa, to jikan wancan ne, ko da bai haifi jikinsa ba to ya haifi ruhinsa, da domin fikirarsu iri ɗaya ce, fikirarsu iri ɗaya ce. To haka sai da Fatima take, haka a sai da Maryamul Azra ita ma take. Shi yasa su hudun nan babu mace, babu mata masu daraja a kan duniya kamar su. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nufi ziyarar yarsa Sayyida Fatima, Allah ya kare da a gare ta. Fa jaa ila baitiha, sai ya je gidanta. Fa wajada ala babiha sitaratan fiha harirun. Yana zuwa sai ya sami wannan labulan da yake a rataye a cikin kofarta, a cikin labulan akwai harir, an yi wa labulan zane da alharir. Wani kush wasu wani kush kuma an yi wa labulan zanen wasu surori, wani kush da wasu zane-zane a cikin labulan. Famtana an yadkhula baitaha, saboda haka sai manzon Allah yake shiga gidan nata. Wa raja ila manzilihi, ya koma ya juya ya tafi gida. Walamma jaa Ali zawjuha, yayin da Sayyidi Ali ya dawo, wato mijinta, radiyallahu anhu wa karrama Allah wajahu, lokacin da ya dawo, akhbaratu, sai ta bashi labari anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasala ila baitiha, ya zo gidanta, thumma raja'a, amma kuma sai ya koma, wala yadkhul, bai shiga ba, bai shigo gidan ba. Washtadda alaiha al'amru, saboda haka lamarin ya dame ta, ta damu a zuciyarta, saboda ta san lallai akwai dalili. Fa zahaba Ali, saboda haka Ali bai wata wata ba, sai ya tafi wa akhbara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari cewa bi anna Fatimata, cewa hakika Fatima qalqalatun bi sababiha, bi sababi adami dukhulihi manzilaha. Ta damu, tana cikin damuwa saboda rashin shiga gidanta da ya zo ya kawo ta ziyara, amma kuma ya juya bai shiga ba, ta damu. Fa qala lahu rasul, Sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Sayyidina Ali, ma laha wa li hadhihi dunya, ina Fatima ina kyalekyalen duniya? A nassin hadisin caye mali wa duniya, ina ni ina kyalekyalen duniya. A cikin faɗin ina shi yana nufin da shi da iyalinsa. To amma a nan a sharhin sai ya ce ma laha wa li hadhihi dunya, ina Fatima ina kyalekyalen duniya. Limama hadhihi suwar, me ya kawo wa'innan hotuna, wannan kush da wa'innan zanunuka, ala sattarati indaha, a cikin labulanta, me ya kawo wannan gidanta? Faraja Ali, sai Sayyidina Ali sai ya nade duk wannan zancen da manzon Allah ya gaya masa, sai ya koma sai ya je wa akhbara ha bidalika, ya gaya wa Sayyida Fatima ga fa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi lokacin da ya je ce bin kanin ya aka. Wa ausahu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yayi masa wasiya cewa an tursila hadhihi satara ila ahli baitin hum fi hajatin ilaiha, cewa ta yage wannan labulan, ta yayyanka shi, ta aika shi zuwa wasu gidaje. Manzon Allah ya ambace su cewa su suna da buƙatuwa, su ma an kai musu, ba magana su saka a ƙofa ba, a'a, su yi amfani da shi ko su siyar ko su yi wani amfani da shi, saboda abu ne mai daraja. Fasara'at radiyallahu anha ila tanfiz amri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka bace wata wata ba, ana gaya mata ga abin da manzon Allah ya ce, ta cire ta aiwatar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ma yustafadu min alhadith, abin da ake fa'idantuwa ko za a fa'idantu daga cikin wannan hadisi. Al-awwal, na farko, fihi karahiyatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam libnatihi Fatima an yakuna fi baitiha suwar wa nuqush. A cikin wani hadisi mun fahimci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ki ya zamto wai a gidan yarsa Sayyida Fatima akwai suwar, akwai irin wannan hotuna, wani kush da irin wannan zane-zanen, li'annahu yarghabu laha fil akhirah, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mata kwaɗayin abin da yake lahira ne. Wala yarda laha bi ta'jili tayyibatiha, bai yarda ta gaggauto da jin daɗin ta na lahira ta gaggauto da shi duniya ba, fi hayatiha ad-dunyawiyya, a cikin rayuwarta ta duniya. Fa innaha min ali baitin nubuwa, saboda ita Sayyida Fatima tana cikin ali baitin nubuwa, wato tana cikin ahli baitin Rasulillahi, tana cikin gidan annabta. Allah madaukakin sarki ko yana fada cewa inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Duk da akwai saɓani na malamai cewa Ahlul Baiti a nan da Allah ya faɗa suwa yake nufi. Wasu suka ce matan manzon Allah Allah yake nufi, saboda in an karanta, saboda ayat ta zo gaba cewa wa kurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma, saboda izina da wannan da kuma izina da abin da ya zo bayan ayoyin cewa ya nisa annabi lastunna ka ahadi, da kuma ta can cewa ya Rasulullah, ga yawa matanka in kun tunna turidul hayatid duniya. Wasu suka ce, wasu daga cikin malaman tafsir suka ce wannan inna ma yuridullahu li yudhiba ankum rijsa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah madaukakin sarki yake nufi. Wasu kuma sun yi wasu zantukan ba wannan ba, cewa mutanen gidansa ali wanda ake ambato da ali baiti, ali Ali, ali Aqil, ali Ja'far. Wasu suka ce wannan. Akwai zazantuka, idan an koma tafsiri za a gani. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi wa yassa Sayyida Fatima kwaɗayin abin da yake lahira, kuma baya so ta gaggauta abin da yake lahira ya kasance a duniya. Wa hiya qudwatun, ita Sayyida Fatima ita ce qudwa, wato ita ce kamar abu koyi lisa'iri nisa'il muslimin, ga sauran matan duniya na musulmai gabaki ɗaya. War rasulu sallallahu alaihi wasallam, duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu laha, yana so Sayyida Fatima ma yuhibbu li nafsihi.
duk abin da yake so wa kansa. Shi yasa a wani hadisin yake cewa Fatimatu bad'atun minni, Fatima tsoka ce ta jikina, tsoka ce ta jikina. Duk abin da ya cuce ta ya cuce ni, duk abin da ya faranta mata ya faranta mu. Saboda haka Sayyida Fatima ita ce shugabar matan duniya, kuma ita ce abin koyi ga mata da duk inda suke. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so mata duk abin da yake so wa kansa, min al-uzufi amma bahiji duniya, daga fita daga cikin abubuwa na kyalkyalen duniya, wa fitnatiha az-za'ila, da kuma fitintunin duniya az-za'ila masu gushewa. Kaifa la, me yasa haka ba za ta kasance ba? Wa huwa al-qa'il li Umar, alhalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake faɗa wa sayyidi Umar, yake cewa ulaika qaumun, ai wa'inda suke ruɗuwa da kyalkyalen duniya, ulaika qaumun, su wa'innan wasu mutane ne, ujjilat lahum tayyibatu fi hayatihim, wanda aka gaggauta musu jin daɗin su tun a rayuwarsu ta duniya. Wa nahnu qaumun, mu ko wasu mutane ne, ukhirat lana tayyibatuna ila hayatina al-akhirah, wadda aka jinkirta mana jin daɗin mu zuwa rayuwar mu ta lahira. Afala tarda ya Umar an takuna lahum ad-dunya wa lana al-akhirah? Ya Umar, yanzu ba ka so su su kasance suna da duniya, mu ko muna da lahira ba? Saboda haka dukkan wani jin daɗi da musulmi ya gaina cikinsa, to wannan jin daɗin inda zai ga abin da Allah ya mai tanadi na lahira, to wannan jin daɗin wahala ne a wajensa. Haka duk wahalar da kafiri zai gaina cikinta, inda zai yi za a buɗe masa irin tanadin da Allah ya masa na lahira, zai ga wannan wahalar da yake ciki a duniya jin daɗi ce a gare shi. Don wani in ka karanta wannan hadisin sai ya ce, a Allah, ya za ka yi mana wannan zancen? To kuma ina wane, ina wane, ina wane, ga su musulmai ne, kuma masu ilimi ne, kuma masu kaza ne, kuma amma kuma ai suna jin daɗin duniyar. Aka ce ta faru da jikan manzon Allah Sayyidina Hussein, inda shi a tarihin shi shi mutum ne ɗan binni sosai, ɗan binni ne shi. Saboda haka wani lokaci da yamma sai ya kwalliya, ya sa kaya na ado, ya hau doki, ya fito yana irin abin da ake cewa shi filisa, yana zagaye gari. Sai wani Bayahudi, shi Bayahudan yana jin gari, rayuwa ta tumbune masa fuska, wato yana receiving din kebura a harshen mu na yanzu, baya jin daɗin rayuwa. Sai ya zo ya ga Sayyidi Husaini akan doki, dokin ya ci ado, shi ma na kan dokin ya ci ado, duk wanda ya kalle shi ya san rayuwa ta ne masa murmushi. Sai ya daki kafaɗar dokin, yake cewa na ji kakanka yana cewa wai mu an tanadar mana duniya don mu ji daɗi, ko kuma an tanadar muku duniya ba don ku ji daɗi ba, ku an tanadar muku lahira ne don ku ji daɗi, mu kuma lahira don mu sha wahala. To yanzu ya za ka haɗa zancensa da abin da yake tsakanina da kai yanzu? Kai yanzu wahala kake ci, ni yanzu daɗin nake ji. Sai ya dariya, sai ce to ai ban gane abin da kakana yake nufi ba. Sai ya ce yi dama ai ba ka da ku a magana, me ya ce, me yake nufi? To sai ya faɗi wannan abin da na faɗa, cewa ai duk wannan abin da nake ciki in za a haɗa shi da tanadin da Allah ya mun a lahira, to ba komai ba ne, ni yanzu wahala nake ci. Kai kuma duk wani abin da kake gani kana cin wahala, inda za ka ga abin da aka yi maka tanadin shi a lahira, to daɗi kake shi yanzu. Sai ya dariya ya daki kafaɗar dokin nashi, ya ce ai da mu ba a kana ku a zance, ka gado kakan naka a wajen iya magana. Sai ya gaba ya ƙyale shi. Eh, wa mal hayatud dunya ba illa mata'ul ghurur. Asani yana daga abin da muka fahimta za mu koya a cikin wannan hadisin, wa fihi karahiyatu dukhulil bait alladhi fihi suwar wa nuqush. A cikin wannan hadisin mun zuki mun fahimci cewa akwai karahiya ta shiga gida wanda gidan akwai surori a ciki, akwai surori a ciki, wani kush da zanuka iri-iri, la'annahu munkar, domin wannan abin ki. Wala yanbaghi dukhula baitin fihi shay'un min al-munkarat, kuma bai kamata a shiga wani gida wanda a cikin gidan akwai wani abu daga al-munkarat, abubuwan kima. A saboda haka a daidai nan mukan kawo wani hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa la yadkhulul mala'ikatu, mala'ikun rahama ba sa shiga baitan fihi kalbun, gidan da kare yake cikinsa, aw suratu, ko sassaƙen wani abu mai rai, aw suratu, ko sassaƙen wani abu mai rai. To wannan hadisi bayan malamai sun kalle shi sun hada da irin wannan da wasu hadisan, sai aka fitar da fikihun hadisi. Gidan da kare yake cikinsa banda karnukan da aka ce banda su, banda karen farauta, banda karen farauta, banda karen gadin gona, banda kare na kiwo, banda wa'innan. Haka kawai kare wanda za a tanade shi a ta ba shi abinci haka kawai ya kasance a gida domin hana baki shigowa gidan. A kan shi ake wannan magana, a kan shi ake wannan magana. Su kuma mas'alar hoto sai aka hada da wani hadisin ingantacce wanda Bukhari da Muslim suka rawace shi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa duk wanda ya sassaka wani abu mai rai a duniya, ya sassaka abu ko da ice ko da ƙarfi ko da waye ko da roba, ya sassaka abin ya ajiye shi, to ranar alkiyama za a tilasta masa sai ya busa wannan abin rai, kuma ba zai iya busa mai ba. Wannan hadisi ne ingantacce, Bukhari ya rawace shi, Muslim ya rawace shi. To shi ma da aka hada da wannan hadisin sai aka fuskanci surar ba ta yi ijmalin kowace sura ba ce, kowanne hoto ba ne ba. Da a ci ma aka hada da wannan. Wanda kuma suka tafi cewa a'a, kowanne hoto ake nufi, kowanne hoto ake nufi, kowanne hoto, kowace sura kenan, kowanne hoto idan ka ajiye shi a gida ko ya kasance a gida, to mala'ikun rahama ba za su shiga wannan gidan ba. Idan muka tafi akan haka, to gabaki ɗaya muna cikin haɗari, ba wani wanda baya cikin haɗari. Inda idan baka tanaji hoton ko wani ɗan uwanka ko wani malaminka ko wani ka saka a gida ba, to ai ka tanadi hoton jikin kuɗin da kake kashe, ka tanadi hoton kuɗin jikin hoton da yake kuɗin da kake kashewa. Shi kuma la mahalata, eh, la mahalata yanzu sai ka kasance tare da wannan hoton, sai dai idan kuɗin a lamba suke. Idan ku a lamba suke, su ma idan ka bi hanyar da za ka yi taron zuba kuɗin, shi ma application ɗin shi ma da hoton. Yawwa, to saboda haka idan aka tafi akan wannan fatawar ta cewa kowanne hoto in akwai shi a gida, to mala'ikun rahama ba za su shiga wannan gidan ba, to ko mala'ikun rahama sun kaura cewa gidajen mu gaba ɗaya. Duk Shehu takarka, duk kasancewar ka ustazu, to ko mala'ikun rahama sun kaura cewa gidanka, domin sai an samu hoto a ciki. Yawwa, to saboda haka tunda abin ya zama darura, to sai mu koma kan waccan fahimtar cewa hoto irin sassaƙen wani abu, sassaƙen wani abu. Shi ma ɗin kuma malamai sun yi magana a wani ɓangare cewa to ya za a yi da mata Wanda tun suna ‘yan ƙanana ake so a cusa musu tausayi da sabawa da raino na yara, wato ‘yan tsana. To su ma za ka ce to banda su, su ma wa'ina. Saboda su wannan kasancewar a ba yarinya ya tsantin tana yan mitsitsiya ta taso tana tirenin na ɗaukan ɗa da goya ɗa da jijjiga ɗa da waye, shi ma wannan abu ne mai tasiri a rayuwarta. Tun tana ƴar ƙarama ta taso da wannan abin. To ala ayi halin dai, wa'inda ma suke da wannan ra'ayin yanzu a cikin wasu wani ɓangare na malamai na cewa at all gabaki ɗaya ɗaukan hoto haramun ne, za ka same su wani gurin sun ce haramun ne, kuma wani gurin sai ya gan su ma na ɗaukan su hota. Saboda haka abin ya zama amatul balwa idan mun hau kan waccan fahimta. Sannan kuma shi ma faɗin cewa mala'ikun rahama ba sa shiga gidan da kare yake cikinsa ba yana nuna kare ga baki ɗayansa na jasa ba ne. Domin akwai ma tattaunawa cin wai shi kare najasa ne ko ba najasa ba ne? Kare najasa ne ko ba najasa ba ne? To idan muka kalli abin da ya zo a cikin wani littafi a sharhi na Misbahus Salik, su sun ma tafi kare ba najasa ba ne. Kare ba najasa ba ne. To menene hikimar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan karen ya lallagi a cikin kwano sai an wanke kwanon so bakwai, na farko a sa ƙasa ko na ƙarshe a sa ƙasa? Me wannan hikimar? Wannan hikimar hikima ce ta ashari. Hakikanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi da wannan hanin, hakikanin sa Allah ne kawai ya sani. Sai dai malamai sun yi kwakwale a ciki cewa wannan yawon nasa yana da wasu virus a ciki wanda idan ba a sa ƙasa an wanke ba, ba sa fita. To lokacin da wasu suka ba da wannan amsar, sai wasu malaman suka jefo wata tambaya. To ban haka ne, to ai kuma gashi can a cikin suratul Ma'ida, Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa cewa tu'allimuna hunna mimma allamakumullah fakulu mimma amsakna alaikum wa dhkuru smallahi alaihi. Cewa idan ka fita farauta, ka hango nama, ka shuna wa karan naman, lokacin da zaka shuna masa sai ka ce bismillah. To wannan bismillah da ka ce kamar kayi bismillah ne lokacin da zaka yanka shi. Saboda haka idan ya je ya kamo maka naman ya kawo, Allah ya ce fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci abin da suka kamo. Kuma ai kare ba zai je ya kamo dabba ba tare da ya kama cikinta ya gatsa ba sannan ya kawo ta. Kuma manzon Allah da ya tashi yin bayani a nan cewa idan kuka tura kare farauta sai ya je kawo nama, amma lokacin da ya kawo ya fara ci, to ba kai kamo na shi ne kansa ya kamo. In dai lokacin da ya kamo ya zo ko ga ya fara ci ya cinye wata gaba, to ba fa ya kawo ba, nasa ne, ɗale shi cinye kayansa. Idan kuma lokacin da ya kawo bai fara ci ba, a'a kawai kamu ne da cafka, to wannan ku ya kawo wa. To kuma a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce sai an wanke ita dabbar so bakwai, na bakwan an sa ƙasa ko na farkon an sa ƙasa ba. To kaga idan wancan zancen ya tabbata sosai, to ai nan ma za a samu wannan yawon ya shiga, nan ma sai a wanke. To saboda haka hakikalin hikimar da take cikin wannan umarnin manzon Allah ya yi, ko ka gane ko ba ka gane ba, shi shari'u ne, mai shari'a ne, haka ya ce ayi haka za ka yi. Idan kuma ka ƙi bin wannan umarnin nashi, to waccan fasara ta akwai ba da za ka haɗu da ita. Shi ne zaman lafiya kawai. Me ya hakikanin? A haka Allah Maɗaukakin sarki ya tsara, haka manzon Allah ya faɗa, haka za ka, ko ka gano ko ba ka gano ba, haka za ka shi ne. Amma kare kasancewar shi najasa ne gaba kidansa ba najasa ba ne. Saboda an samu wani lokaci karen Ya shigo cikin masallacin manzon Allah, ya shigo ya fita, manzon Allah kuma bai ci a wanke. Kuma babu ma wani nassi da ya zo kai tsaye, kai tsaye nassin ya ambaci sunan kare ya ce ba za a ci shi ba. Ya ambaci sunansa ba za a ci shi ba, babu, ko a hadisi ko a Qur'ani, sai dai a yi ilhaƙin shi, wato a saka shi a cikin dabbobin da manzon Allah ya hana ci masu fiƙa, sai dai a saka shi a nan, amma da sunan shi babu. Haka muka ji malamai sun faɗa. To Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan matsala ce mai dogon zango kamar yadda malamai suke faɗa. To malam abubuwa guda biyu ya fito da su daga mayu tafadu min hadisi cikin wannan hadisin, sai dan ƙarin bayani da muka yi. To babi na gaba yana da alaƙa da wannan kuma dan kaɗan ne. Babu hurmati libsil harir, babun da zai yi magana akan haramcin sa alharir. Shine hadisi da 2614. An Ali radiyallahu anhu qala ahada ilayya an-nabi sallallahu alaihi wa sallam hullata siyara'a falabistuha fara'aytu al-ghadaba fi wajhihi sallallahu alaihi wa sallam fashaqaqtuha bayna nisa'i. Wannan hadisi daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yace ahada ilayya an-nabi sallallahu alaihi wasallam hullata siyara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani kyautar wani barko na alharir, wato wani katan barko ko kace wani katan yaki na alharir, sai ya min kyautarsa. Sai na ga abin ya burge ni kawai, sai na dinka shi fala bistu, sai na saka ne kaya da shi, sai na saka sai na fito. Fara'aitu al-ghadaba fi wajhi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hada fuska da na fara yi da manzon Allah da wannan kayan a jikina, sai na fuskanci fushi yake da ni. Fa shaqaqatu ha bayna nisa'i, sai na je sai na raba shi a tsakanin matana. Hullatan siyara'a da a cikin hadisin da ya ambaci wata kalma cewa hullatan siyara'a, abin da take nufi ai burdatan min hariri, ai wani katon mayafi na alharir. Sharhul hadis, ga sharhin hadisin ne nan. Kana amiru baldata Daumatal Jandal, sarkin wani gari da ake ambatan shi Daumatal Jandal, wani gari ne wanda yake iyaka da ƙasar Urdun a halin yanzu, yana iyaka da ƙasar Urdun, amma a halin yanzu duk kewayen ƙasar Saudiya. Shi wannan garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi garin a shekara ta huɗu, a shekara ta biyar bayan ƙauran. A shekara ta biyar bayan ƙauran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wato a shekarar da aka yi wani yaƙi kenan. Shekara ta biyar aka yi Gazuwatul Khandaq. A shekara ta biyar ne aka yi shi Gazuwatul Khandaq, wanda ake ce masa yaƙin ganuwa. To a wannan shekarar aka yi Dumatul Jandal. Shi wani gari ne wanda wasu jama'a suka je suka taru a garin, wanda za ka iya ambatan su da sa'alika, wato yan bashi, qutta'u tariq, masu tare hanya. Suka yi shura da tare mutane, su yi musu fashi, su ƙwace musu kaya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya je sai ya yaki garin a shekara ta biyar bayan ƙauran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sarkin garin ne ya aiko wa manzon Allah. Daga baya sun zama musulmai garin, sun karɓi musulunci. To sarkin garin sai ya aiko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadiya ta wasu kaya. To a cikin kayan ne aka samu wannan hullatun min harir ɗin nan, a cikin sa ne aka samu. To fa qaddama ha Rasulullahi hadiyatan li Ali ibn Abi Talib. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya baiwa Sayyidina Ali kyautar wannan bargon da aka same shi a cikin hadiyar da sarkin Daumatul Jandal ya aiko.
To fasta hasanaha, sai kayan suka burge Sayyidi Ali, wala bisa ha, sai duka sai saka. Fa kharaja biha min manzilihi, sai ya fito da kayan a cikinsa daga gidansa. Fara'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi yalbisuha, yana sanye da wannan kayan. Fa zahara al-ghadab fi wajhi, nan take sai fushi ya bayyana a fuskar manzon Allah. Wa a'rada anhu, ya kaura kai ma daga haɗa ido da Sayyidina Ali. Fa qala Ali, to Sayyidi Ali yana kallon wannan abin ya san akwai walaki da walakin, sai ya ce: "Amma ahadaita hali ya Rasulullah? Wai ba kai ka bani ba ne ne wannan kayan nan sana? Kai ka bani, ba kai ka min kyautar su ba, kai ka min kyautar su, shi yasa na saka fa." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: Ma ahadaituka iyaha litalbasaha, ai ban baka ne dan ka saka, ai ba baka ne dan ka je ka dinka ka saka ba. Wa inna ma litastafida minha, na baka ne domin ka amfana da ita ta wata fuskar, ai ba dole sai ta fuskar sakawa za ka amfana da ita ba. Fa amida Aliyu ila al-hullati fa shaqqaha, sai da Ali bai yi wata wata ba, sai ya je cire wannan kayan na ado, sai ya daddafa su, sai ya yayyanka su. Waja alaha arba'ata asmaratin, sai ya mai da shi mayafi huɗu, kayan sai mai da shi mayafi huɗu. Li zawjatihi wa qaribati, ya ba sai da Fatima ɗaya, ya ba wa makutan sansa ragowar guda uku. Wa qawluhu fil hadith, faɗin shi a hadisi da ya ce fa shaqaqtuha bayna nisa'i, sai na yayyaga kayan nan na raba wa mata na, ai baina ahli baiti wa qaribati, ai na raba kayan nan tsakanin mutanen gidana da makusantana. Idh lam yakun li Ali radiyallahu anhu zawjatun fi hayati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam siwa Fatima az-Zahra radiyallahu anha, domin a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Ali ba shi da wata matarsa sai da Fatima, ita kadai ce matarsa. Saboda haka faɗinsa da ce sai na raba wannan kayan a tsakanin matana, ba yana nufin matansa na aure ba, yana nufin da matarsa da ɗan uwansa na jiki, ba wai yana nufin yana da wata matar ba, domin matarsa ɗaya ce da ‘'ya'yansu guda huɗu, domin ‘'ya'yan sai da Fatima huɗu ne, da Sayyidi Hassan, da Sayyidi Husaini, da Sayyidi Muhassin, da Sayyida Ummu Kulsum, su huɗu ne. Amma dai wanda suka yi dogon zango, suka yi dogon rayuwa har zuri'ar manzon Allah ta yi sarayani ta wa ta kansu, shine Sayyidi Hassan da Sayyidi Husaini, musamman Sayyidi Husaini kuma su ma a cikin biyan. To lokacin kafin wafatin manzon Allah, mata Sayyidi Ali ɗaya ce, ita ce Sayyida Fatima. To ita bayan wafatin manzon Allah ba ta daɗe ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati a shekara ta 11 bayan hijira, a watan Rabi'ul Awwal, 12 ga watan. Ita kuma Sayyida Fatima bayan watan Rabi'ul Awwal da wata 6 ita kuma ta yi wafati. A wani wata kenan? Bayan wafatin manzon Allah wata ta 6 ita kuma ta yi wafati. Shi kuma manzon Allah ya wafati a Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumadal Ula, Jumadal Sani, Rajab, Sha'ban, Ramadan. Sayyida Fatima ita ma ta yi wafati. Batun dogon zango bayan manzon Allah. To bayan ta Sayyidi Ali ya yi aure aure, ya auri mataye, dan ya yi ɗaya da yawa a bayan ta. Allah ya kare ta a gare su ga baki ɗaya. Ma yustafadu min al-hadith, abinda ake fa'idantuwa da shi daga cikin wannan hadisi, fi hurmatu libasil harir. A cikin wannan hadisin kai tsaye mun fahimci haramcin sa kaya alharir alar rijali, akan maza, dunan nisa, banda mata, li'annahu libasu ahli janna, domin shi alharir kaya ne na mutanen aljanna, na yan aljanna, wato kayan mu ne insha Allah, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗa cewa walibasuhum fiha harir, walibasuhum fiha harirun, kayan yan aljanna a cikin aljanna alharir ne, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Hajji aya ta 23. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa fil hadisi, a cikin wani hadisi alladhi rawahu shaykhani, wanda Bukhari da Muslim suka rawaita, cewa la talbasul harira, kar ku sa kayan da aka saƙa su da alharir, fa inna man labisahu fi dunya, domin duk wanda ya sa kayan da aka yi shi alharir a duniya, lam yalbisu fil akhirah, to fa ba zai saka shi a lahira ba, fa zai saka shi a lahira ba. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa a wani hadisin mai irin wannan ma'ana, amma a ɓangaren giya, ce duk wanda ya sha giya a duniya sannan har ya mutu bai tuba ba, bai tuba akan shanta ba, to ba zai sha ta a lahira ba. Wa fi riwayatin ukhra, ya zo a wata riwayar daban cewa innama yalbasu al-harira man la khalaqa lahu fil akhirah, kadai fa wanda yake sa alharir a duniya wanda ba shi da rabo ne a lahira. Rawahu Bukhari, Bukhari ne ya rawaici wannan hadisin. Ai man la nasiba lahu min rahmatillahi azza wa jalla, ai wanda ba shi da rabo a wajen Allah na rahama shine yake sa kayan alhariri a duniya. Wa inna ma yahrumu libsul hariri ala rijal, kadai fa an haramta sa kayan alhariri ne ga maza, wa yuhillu nisa, kuma an halatta shi ga mata. Wa misluhu az-zahab, kamar yadda aka haramta wa maza yin ado da kayan gol. Li'anna zinatar rajuli, domin shi ado na namiji ba a kaya yake ba, khuluquhu wa adabu, ɗabi'unsa da ladabinsa shine ado a wajen shi namiji. Kamar yadda wani mawaƙi ke faɗa cewa ko laysa al-jamal, laysa al-jamal, laysa al-jamal, subhanallah, kaji baitin ya kwanta. Cewa laysa al-jamal bi aswabin tuzayyinuna, innamal jamalu jamalu ilmi wal adabi. Cewa kai ya kai namiji, ba ado a gare ka ba, ba fa ado ba ne da kaya, sa gizna, karya hula, ba fa da wannan ake burge mu ba, ba da wannan namiji yake burga ba. Kadai dai abin da namiji yake burga da shi shine ilimi da tarbiyya da kyawawan ɗabi'u. Wannan su ne kayan adon namiji. Ita kwa mace, wazinatul mar'ati, ita kwa adon mace, bihiliha ko bihulliha, tana yin ado ne da adon jiki, wato adon kaya na ado, wa unusatiha, da kuma kasancewar ta mace, ma'a jami'i akhlaqiha, tare da kuma ita ma adon kyawawan ɗabi'un nata. Ita mace bayan ta haɗa da kyawawan ɗabi'un kuma ta haɗa da kyan ado. Amma shi namiji kyawawan ɗabi'u kawai ake nema. Amma fil akhirah, amma an je lahira, fa yashtariku fihi ma ar-rijal wan nisa, da mazan da matan kowa zai ado na alharir a lahira. Li'anna al-akhirata, domin ita lahira, daru tashrifin, gida ne na girma, la daru taklifin, ba gida ba ne na aiki. Ba a aiki a lahira. Aiki mai yi ka samu lada a lahira ba a yi. Ana rantsuwa masu Qur'ani, wanda ya haddace Alqur'ani, Allah madaukakin sarki zai ce da shi ikra warka, karanta ka ƙara ɗaukaka, warattil, karanta karatun Alqur'ani, kama kunta turattilhu fi dunya, kamar yadda ka kasance kana rangada shi a duniya. Fa inna manzilataka, domin girman matsayinka, inda akhir ayatin taqra'uha, zai kare ne a iya ayoyin da kake karantawa. Saboda haka wanda ya haddace iri 10, aljanna shi akwai tazara mai nisa da wanda ya haddace iri 20. Haka wanda ya haddace 30 yana da tazara mai nisa da wanda ya haddace 20. Haka haka haka, ƙarshen matsayin ka iya ayoyin da ka iya karantawa. Wannan ya zo a cikin hadisi. Amma in ba wannan ba, aljanna ba a cewa ai kaza dan ka samu lada, an gama, sai dai kawai jin daɗin. To shi yasa malamai na fiqh wanda suke da nutsawa a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyin Alqur'ani, sai suka fitar da hukunce-hukunce akan matsala ta kaya wanda aka yi su da zinari ko azurfa ko alharir.
Shine abin da ake suke ambatan shi da naƙadai, saboda ainihin kuɗi a duniya su ne gold da azurfa. Ainihin kuɗi kenan. Shi yasa ma yanzu yana daga abin da ya jefa mutane cikin yanayi mara daɗi. Yanzu duka masu kuɗi masu zakka sun daina auna dukiyarsu da azurfa, da iya zinari ake auna dukiya. Ita kuma duniya ta yi wa azurfa wani juyi, wato azurfa ba ta da daraja sosai kamar zinari. To kuma a ka'ida mu da muke amfani da kuɗi ba zinari ba, ba azurfa ba, to ai zakkanmu muna saka ta ne akan nisabin abin da aka bar mana na zinare da azurfa. To yanzu sai muka koma iyakan zinare. Shi yasa da yawa sai in samu yan miliyan 2 ta, sai in kalmashe ta, sai in ce bata kai zakka ba, saboda a iya zinare nake kallo. Amma da zan kalli ɗaya ɓangaren na azurfa, to sai na baya. Kuma ita ma an ce mu auna da ita, ba zai kai miliyan 1. Ai yanzu na zinaren ba bai kai biyun ba. To ita ko na azurfa zai yi ƙasa da na zinare sosai, saboda ba ta da daraja kamar zinare. To da gabaki ɗaya za mu dawo mu kalli wannan, to da kusan kowa zai dinga yin zakka ne da kuɗi suke yawan yawo a hannun jama'a ko wani. To shi ma wannan wata matsala ce mai zaman kanta, sai masu fiqhu mu'asirai wanda suke rubutu akan fiqhu ɗan zamani sosai suna tattauna wannan matsala, kuma a duba ce. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To sai malaman fiqhu suka faɗa kamar yadda yake a cikin littafin Misbahus Salik cewa wa harra musti'mala naqadin kal'ina, wa harra musti'mala naqadin kal'ina, walau li unsa waqtilalan waqtina, wa hiliyatu rijali bin naqdaini la khatimal fiddata dirhamaini muttahidan aw mushafan aw sayfa wa rabta sinni mutlaqan aw anfa, wa hurmatul hariri misl al-qazzi wa qarrahu wa jawwazu fil khazzi, وللنساء إباحة الحرير والنقد لا كالقفل والسرير. A cikin wa'innan baituka sai malamai suka kunshe duk mas'alar yin amfani da gold ko azurfa ko alhariri. Baituka suna nan a cikin Misbahus Salik cewa wa harra mustimala naqdin kal ina walau li unsa waqti lala waqtina, cewa an haramta yin amfani da naqdin, abin da ake ambatan shi an naqd, wato kuɗi ko gold ko azurfa, walau li unsa, ko da a wajen mace ne an haramta mata ta yi ta sa a mata kwano na gold, ko ta sa a mata kofi na azurfa, ko ta sa a mata botiki na gold ko na azurfa ta dinga wanka da shi saboda isa. To ko a wajen mace ne an haramta wannan. Wannan haramun ne, wannan haramun ne, an haramta wannan. Har ma manzo Allah ke faɗa duk wanda ya sha ruwa a kofi na zinari ko na azurfa, to ya sani yana kwankwaɗar wutar jahannama ne a cikinsa. Sai malam ya ce wa hurmatul rijali wa hilyatul rijali bin naqdaini. Haka nan an ko kuma haramcin yin amfanin maza da dukiya, ko kuma an haramta wa maza yin amfani da dukiya gold ko azurfa. Yace amma la khatimal fiddati dirhamai, amma an halatta mutum ya iya yin amfani da zobe wanda aka yi shi da alfidda, wato azurfa, amma shi ma dirhamai ne wanda darajarsa bata wuce dirhami 2 ba, wanda darajarsa bata wuce dirhami 2 ba. Saboda haka yanzu irin zobunan nan, yanzu akwai irin wannan zoben wannan ka taya shi sai ka ji 250,000, 500,000 wani zoben in ka taya shi, ba irin wannan ɗan 10,000, 15,000. To wannan kaga ya wuce limit ɗin da musulunci ya bayar, cewa shi ma zoben da aka yi da namiji ka saka na azurfa kai ya wuce Dirhami 2. Haka nan an halatta wa namiji ya iya ɗaure haƙorinsa da ya ɓalle, ya iya ɗaure shi da sarƙa ta azurfa. Haka nan da hancin mutum zai samu matsala, zo karan hancin mutum ya karye, shi ma ya iya ɗau iya mai tiyata shi da sarƙa ta wato zare wanda aka kera shi da azurfa. Haka nan mutum ya iya yi wa kan takobinsa da yake fita yake ne ta to kan a iya mai kan na azurfa, ko don bawa abokan gaba tsoro cewa mutanen da masu kuɗi ne, ya halatta. Haka nan wannan musahafi, mutum ya iya ɗan yi wa musahafinsa, ƙur'aninsa ko gafakarsa ko wani abu dai na ƙur'ani, a iya yinsa da azurfa shi ma. Sannan an halatta wa namiji ya iya yin amfani da alhariri, ya iya sa kayan alhariri, amma wanda ake ambatansa alkhizu, saboda shi alhariri biyu ne, akwai alƙizu, akwai alkhizu. To alƙizu shine alharirul khalis, shine alharir mafi kyau. To akwai jabinsa alkhizu. To wannan mutum ya iya sa kayansa, ba wani abu ba ne ba, ma kowa ne bai gane ba, saboda ba wani abu ba ne mai tsada. Sannan su kuma mata an halatta musu sa iya sa kaya na alhariri, kuma sa iya sa kaya na gold, amma ita ma mace ba a yarda ta sa a mata mukullin ɗakin ta na gold ko a mata gadonta da za ta dinga hawa na gold wai saboda ita ya sarki bace. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an halatta wa matan al'umma ta su yi amfani da gold, su yi amfani da alharir, kuma an haramta wa mazan al'umma ta yin amfani da gold ko alhariri. Sadaqa rasulul karim. Wannan hadisin Imam Ahmad ya rawace shi, Tirmidhi ma ya rawace shi. Wannan shine ƙarshen karatunmu na yau. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka tattauna, ya amfanar da ƴan uwa musulmai da wannan sako na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muka isar. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya nuna mana gobe lafiya domin ci gaba da wannan karatun. Dan uwa, kar mu manta da yin addu'a wa ƴan uwanmu musulmai wanda suke fama da sharri na Yahudawa, ba tare da juyawa a kalli ra'ayi a cikin ɓangaren musulunci ba, cewa su ɗan kaza ne, su ɗan kaza ne, su ɗan kaza ne, duk wannan bata taso ba. A kalle su a matsayin su musulmi ne, a yi musu addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora su, ko mu ce Allah ya ɗora mu don mu ne gaba ɗaya. Allah ya ɗora mu akan dukkan wani maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗora su akan su. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo musu ɗauki ta inda suke tunani da ta inda ba sa tunani. Dan duk wannan cika da tumbatsa da Yahudawa suke ganin suna da ita, to idan Allah Maɗaukakin sarki ya nufi nuna musu shine alƙaharu, in ya nufi nuna musu shine almutakabbir, in ya nufi nuna musu shine aljabbaru, wallahi tallahi ba za su ƙara 24 hours a doron duniya ba. In Allah ya nufi ya nuna musu, wallahi zai nuna musu, kuma in aka roƙe shi zai nuna musu. Saboda wannan abin da yake faruwa, ai mun ga kwatankwace shi a yaƙin Badar. Manzo Allah ya fita yaki da mutum 313, kuma ya yaƙi mutum 1000, kuma wannan mutum 1000 dukansu da shiri suka su kuma 300 nan dukansu ba su da shiri, wanda a hankalce sai ka ce yaƙin ba yadda za a yi, amma kuma ya yiwu, kuma Allah ya ɗora su a kai. Allah ya turo musu mala'iku wa'inda suka zo suka taya manzon Allah yaƙi, aka yaƙi wa'incan kakannin wa'innan da. To har yanzu wa'innan mala'ikun na Allah suna nan, har yanzu wannan shirin da Allah yana nan, in ya so yau ma zai iya kawo shi. To muna roƙon Allah ya kawo wannan shirin. A wancan lokacin Allah madaukakin sarki ya ce ya kawo manzon Allah ɗauki da mala'iku 1000.
Ya ce ya kawo masa ɗauki a wata ayar da mala'iku 5,000. To a wannan roƙon, a wannan karin muna roƙon Allah ya kawo ɗauki da miliyoyin mala'iku. Don sun cillo nukiliyar mala'iku su juya mata hanya ta koma inda ta fito. Allah ya mana wannan farman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr al ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.